Barka da zuwa tashar Jaruman Hausa TV. A Kannywood gidan tsegumi da gulma. Abin gulma dai baya ƙarewa. A kwana-kwanan nan ne muka samu labarin cewa Ado Gwanja ya saki matarsa Maimuna, wanda suka sha soyayya tsawon lokaci, wanda sukan ba duniya mamaki wajen yadda suke aiwatar da soyayyarsu. Hatta BBC sun wa Ado Gwanja tambaya a kwanakin baya, wanda ya tabbatar cewa daga Maimuna babu ƙari, ba zai taɓa ƙara mata kishiya ba. Sai katsam majiyarmu ta shaidawa mana cewa Ado Gwanja ya saki matarsa. Da muka zurfafa bincike, a sakamakon binciken da tashar Tsakar Gida ta yi, sai ta tabbatarwa da majiyarmu cewa wannan zance ƙarya ne, ba haka yake ba. Ado Gwanja yana tare da matarsa, an dai samu saɓani na cikin gida irin wanda ma'aurata kan samu, amma zancen ya saki matarsa wannan magana ba haka take ba. Ado Gwanja yana tare da matarsa, ya tabbatarwa da duniya cewa yana tare da matarsa, ba saki matarsa ba. Saboda haka masu yaɗa jita-jita da zargin cewa dama jarumawan Kannywood ba su cika riƙe aure ba, to ya kamata su shiga taitayinsu su kuma daina wannan yaɗa jita-jita, domin kuwa Ado Gwanja yana nan tare da matarsa Maimuna, ba abin da ya yi nisa ko ya ƙaru sai armashin soyayya. Suna nan suna cin amarcinsu da angwancinsu tare da iyalansu. Ba dai saɓani sun tabbatar wa ita majiyarmu ta tabbatar mana cewa Maimuna ta tabbatar da cewa a dukkanin zamantakewar auratayya da aka sani akan samu saɓani a ɓangaren daban ko a wani ɓangaren. Wannan haka zamantakewa take, amma dai tsakaninta da mijinta suna nan zaune lafiya. Ado Gwanja bai saki matarsa ba. Ado Gwanja bai saki matarsa ba. Wannan shine saƙonsa.